YPP ta jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, barka da kasancewa.
Barka ka dai, 'yan jaridun Najeriya, Allah shi maku albarka.
A daidai sa'ad da aka tunkari zaɓen gwamna da 'yan majalisar dokoki ta jiha, sai da gashi kuma binciken hukumomin tsaro da sanya ido akan al'amuran zaɓe sun yi kicibis da waɗansu ɓata gari, musamman masu buga katukan jam'iyyu daban-daban, ciki har da na wannan jam'iyya. Ya kuka taras da wannan bayani, kuma ya gaskiyar lamarin yake gare ku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya al'amari, ni da na jiwo haka gabana sai da ya faɗi. Kuma na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan al'amari ya zo mana ba zata. Kuma ba gaskiya ba ne, ba ɗan YPP ba ne, ba abin da ya dame mu da ba mu san shi ba, ba abin da kuma ba sa shi ba.
Kuma ba ku sa shi ake.
Ba mu na sa shi ba, shi yasa kai ne don ɗai ya yaudari al'umma ko kuma ya cika aljihu ne da kuɗin haramun, wanda kuma ba daidai ba ne.
To ana kyautata zaton cewa ma kila kafin wannan lokaci tun zaɓen da ya gudana kusan a irin wannan aka aikata ki.
A ba mu sani ba, in ma aikata ba mu sani ba. Yanzu dai Allah subhanahu wata'ala ya tona masa asiri, kuma Allah zai ci gaba da tona masa asiri. Don wannan yana iya kawo matsala a cikin jiha wajen zaɓe. Domin kuma ana iya ce amana ta. Ni da Allah bai sa jami'an tsaro sun sani ba. To kuma a kama tags waɗanda a fake, misali na jabu, sannan kuma ga agent na YPP. Ni ban da masaniya, tsakaninka da Allah, da aka zo an kakkama ni, ai laihi, ai ba ai laihi ba. Sai dai bincike ya tabbatar da cewa ban sani ba, amma sai na sha azaba, dan sai na sha wuya. Kuma ni ko wallahi ko sa ni sha wuya, na rantse da girman Allah sai ya sha wuya. Dan sai ya zama mai kambale, wal ashal mai kambale. Dan zan roƙi Allah, in na matsu, na roƙi Allah amsa ya kai. Saboda haka Allah shi isan mana, kuma ya san ma ko yan jaridu Allah ya san muku. Saboda ɗan jarida sai ya ga wannan ya ta ba da labari. Wataƙila kuma na ƙazon kurege, amma ku da kuke kuna da basira, kuna da fahimta tare da darakta naku, da kuka ja ga CID, ai sai kuka zo nan wajen police ko, sai kuka zo nan wuri na ku tabbatar to ƙarya ta.
Sau da yawa jami'an tsaro na bincike ne domin tabbatar da gaskiya da sahihin abun da ake tuhumar a mai laihi da aikatawa. Ko kun karɓa goron gayyata su kuma da kuka je da wani bayani kuka gabatar da tabbatar da cewa ku ba ku da hannu da kuma ba da dama ga buga waɗannan katuka?
Na karɓi goron gayyata, kuma kafin in zo sun tabbatar man da cewa ya tabbatar da ƙarya ce. Kuma ina zuwa da gani na sai ce wallahi tallahi kure na yi. Ni ce a'a, ba kure kai ba, kai ne abu da ganganci bisa sauranka. Ya ce a'a, don Allah in shiga cikin al'amarin ga domin a kashe magana a yahe. Ni ce a ni ba yahe ba. Domin idan na yahe, to lalle 'yan jam'iyya za su cewa da sani na an bani kuɗi, ka san ƙazahi ga 'yan jam'iyya. To gaskiya ko da yake su sun san I'm a real comrade, gaskiya comrade da comrade. Saboda haka tun za su yi ma adalci, za su ce sai an bincike. Amma alhamdulillah wanda an ka kama yana hannu, kuma yana can wurin 'yan sanda an rihe shi kafin su gama bincike.
Yes. To amma bayanan da ke tafiya ta yanar gizo, wasu na dibin kamar ƙazafi ne aka yi mashi, shi wanda ake tuhuma.
A to su je wurin 'yan sanda su bincika. In ƙazafi ne. Ni da kai ne ya ce ba ƙazafi na ba, gaskiya ya rubuta. To ga su nan ma ga ya buga. Kuma suna nan wurin 'yan sanda, to ƙazafi ne. In ba mutum na ganin ƙazafi, to haka yi mai ƙazafi. Ni har gare ku ko 'yan jarida na fara ji. Ni ba buɗe data ta ne ba, ban buɗe waya ta ba, ban gani ba, ban sha ba. Amma 'yan jarida na fara kira na, ni ce ni ban sani ba. To magana ƙazafi, ni da ni aka wa ƙazafi. To ƙazafi ya koma can. Kaikai koma mu masheƙiya. Da ilimina na addini, da ilimina na boko, da ilimina na wayewar duniya. Har a ce na wa wani, to in ni wa mutum ƙazafi, to a sha ko lahira sai na sha azaba.
Wannan na ɗaya daga cikin nasarorin kowace irin gwagwarmaya ta siyasa, musamman ta da ire-iren waɗannan matsaloli da kawar da su nan take. Ga zaɓen da ke tafe, wani shiri ita wannan jam'iyya ta yi da ganin cewa ta tsaftace kanta kamar yadda hukumomi da kuma dokokin zaɓe suka shata?
Ai tun da muka fara da convention da congress ɗin da muka yi, da 'yan jarida sun zo suna ganin ko gariyo ko allura ba mu ɗauka. Sannan mu yi shiri mu shiga zaɓen ga tsakaninmu da Allah, mu yi al'amarin ga tsakaninmu da Allah. Jihar Zamfara ita a gabanmu. Al'ummar jihar Zamfara ita a gabanmu. Zaman lahiya da kwanciyar hankali.
Da kuma wadata. Saboda haka maganan mai tashin hankali shi waƙa bayar da mulki ka ɗan jarida.
Allah.
To tunda Allah ka baiwa, to sai mu ce dole sai Allah ya ba mu. In Allah ya ba mu, alhamdulillah. In ya ba mu tawalle duk ɗai, in ya ba mata walle duk ɗai, in ya ba kadangare, in ya ba duk ɗai. Amma muna fata duk wanda Allah zai ba ya tabbatar da in ya samu mulki yawa mutane adalci. Kada ya rubuta ciki da dukiyar jama'a. Ya wadata al'umma, sannan ya wadata malaman makaranta, ya tabbatar da cewa malaman makaranta an biya su, 'yan fansho an biya su, 'yan jarida ana kyautata muku, mata da matan aure da zawaru da ko marayi, duk kowa da kowa. An wadata al'umma sun wadata. Sannan kuma a daina cewa 'yan yaranmu, ɗiyanmu da jikokinmu su zan 'yan banga siyasa. A'a, da ɗan gwamna, da ɗan gidan gwamna da ɗan musulmi, da ɗan gidan ɗan jarida, son muke su zama nan gaba su zama manyan mutane waɗanda su takarar kansila, ciyamomi, sanatoci, House of Reps da har shugaban ƙasa, amma ba su zama mashaya ba masu ɗaukar gado da adda ana ci musu 'yan banga siyasa. No, ba mu fata haka.
To daga ƙarshe, wani kira gare ka ga ire-iren matasa ko kuma sauran masu irin waɗannan ɗabi'u na shiga sahu ko kuma riga wasu domin aikata wani abu da bai dace ba?
Duk wanda ya ce su zo su ɗauki adda don su je wurin ta'addanci wajen siyasa, su ce ya kawo ɗa ne, ko ya kawo uba ne, ko ya zo a tare da shi, ko ba su da jikoki, ba su da ƙanne. To shi kai ne da ya fara zuwa a yi jagoranci. Kamar da na taɓa cewa, a to ai yan ta'adda an san inda suke, ni zan yi jihadi in mutahi don a mutu. Wallahi don a mutu duk ɗan ta'adda da ni in shiga gaba. Su 'yan ta'adda su taho, ni in to in an kashe na shahada. Kan mu zan mu da dandan wato kamar ba Allah ya yi mu jihadi. Ba ta yi mu kwance ba. Ko mu ba gwamnati, in ba gwamnati ba ta ya mu ta da sarakuna da DPO da area komandoji da sojoji da 'yan banga da 'yan tauri, kowa mu rungumu mu cikin daji, ni ina shiga gaba. Da mallamai mu ɗora Allahu Akbar. Ai duk abin ta kare.
To musamman ire-iren wannan bara gurbi, musamman ga masu ƙila tunanin ko aikata ko kuma makamancin haka, wani kira gare shi kuma wani tabbaci Musamman na buga irin waɗannan katuka.
Waɗannan waɗannan bara gurbi. To a kai su kotu a ɗalme su. Shi kenan. A kai su kotu a ɗalme su. Gobe na yi, ni ina yi, kai kana yi. Eh? Ko gona ya sa ɗalme wani bai fara printing ɗin jabun tax. Ko? Saboda ita ko ita kaga fa. Shi ne ake abin nan. Ka tura, ka rubuta sunaye da code ka tura a can jam'iyyar ku, ita ko ta tura ma national INEC ta ƙasa, ita ko ta yi printing tag ta turo ma kowace jam'iyya. Gwargwadon abin da ka tura, gwargwadon abin da za a baka. In ka zo kai printing ka kai, har in abin nan an samu matsala, ka rubuta ma kwamishinan zaɓe na jiha cewa ba na jiha ba, na tarayyar Najeriya wanda a jihar ku, ka ce to mu mun tura ba ku turo mana abin nan ba. Ka yi lodging complaint yadda ya kamata cikin natsuwa, in a polite way, cikin natsuwa, sai ka ce to kana son ka je ka yi printing, ka gana da legal backing, shi ke nan ba matsala. Amma duk ka kai printing, ko ni printing na fake, kuma kwamishinan zaɓe na jiha ya yi ya yi fake, kuma gwamna ya yi ya fake, mataimakin gwamna ya yi ya fake, kowane irin mutum na ya tayi ba ka'idar da an kai ba cikin Electoral Act, to kai hauragiya. Muna fata Ubangiji Allah shi ba mu
To yanzu dai kun goyi bayan dukkan matakin da hukumomin tsaro za su ɗauka a kan wannan aika-aika da aka yi?
Ai ba hukumomin tsaro ba, ko kai a matsayin ka nan ɗan Najeriya an kai ba daidai ba, ɗauki ga waɗa waɗa ma sai ta hana ayi. Balle ni yanzu ga ina fatar hukumar 'yan sanda, Allah ya gwada mana ran Atanin ta kai su kotu. In ma ya yi ma ƙarya ni in to in kare kaina. In na yi ko in hadda ni ciki a kame ne a ta in sha kuɗin gidan yari. A shirya wuce.